Abu kamar wasa, labari iri-iri suna ta bayyana. To gaskiya in dai labarin da muka tabbatar da shi ne, mun je mun yi dogon bincike na tsawon lokaci domin tabbatar muku da abin da yake faruwa. Abu dai kan ba daɗi. Duk da dai mun gan su, ba za mu kama suna ba, amma dai za mu haɗu, za mu faɗa abin da ya faru. Ashe abin da yake faruwa, da aka je lokacin da za a yi aure, an yi maganganu akan za a yi kaza, za a yadda ta yi kaza, za ta bi wancan, wato ita za ta dinga bin mata. To daga nan kuma aka kawo masa uzurin wai tana buƙatar a haɗa ta haɗa bi har da su bestie. Ba ruwa na, ban kama sunan kowa ba. Ta kama bi har da su bestie. Daga nan ku aka zo aka sa shi a gaba, aka ce sai ya ba da ƙodar shi guda ɗaya an siyar domin a ji daɗin duniya. Shi ko bawan Allah da yake yana da wayo ya ce ina a hir, shine fa aka tattara aka kora shi. To yanzu dai akan wannan turbar ake ta fama.
San shi kika rufe bakin kika yi shiru tunda kin san me kika kulla. Wallahi ka burge ni, ko da ka riƙe ta hannu bibbi, na rantse da Allah, koda ka riƙe ta hannu bibbi in gaya maka, saboda wallahi tallahi biyu ne da kai. Bayan biyun nan baka gane cewa ɗayan ya lalace sai duka biyu sun lalace. Don haka ba za ka san me yake faruwa ba. Abu a duhu bacin nan kika zo ki ko ka je bayan sabgan bestie ɗin nan, kuka je Hisba, da kuka je Hisba kika ce ke akan bestie zaki iya rabuwa da kowa. Suka ga ko dukan ku a adult ba za su iya ba, suka ce ku je ku yi sulhu. Kuna dawowa gida kika wurga masa akwatin sa kasan bene, kika yi mai checking out, kika yi mai checking out ƙarfe 2 dare, kika ce tattara kayan sa ya fice ya bar miki gidanki. An yi haka ko ba a yi haka ba, duk labarin da nake kawo bana ƙahar, bana sharri, bana ƙahar, bana shari, kuma babu wacce ta isa ta ɗauki kuɗin ta bani in zo in ba da labari. Idan na ga an yi wa mutum ba daidai ba.